Hi guys. Sunana Umar Umar Alhassan, wanda kuka fi sani da King Indara mai daraja. A tare da ni akwai abokiyar aiki na.
Sunana Maryam Shu'aibu Usman, wacce aka fi sani da Amira. Barka da zuwa.
Barkan ki dai.
Ya kake a kwana da yawa?
Lafiya ƙalau, ya komai da komai?
Wallahi alhamdulillah.
Good.
To barka. Kamar dai yadda dai muka saba cikin wannan shirin namu. To yau kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya, insha Allah.
Da me kika zo mana yau kuma?
Kamar tambayoyi dai kamar dai yadda dai aka saba, amma kuma akwai two option ne muke da shi.
Yau kuma?
Eh, wanda za ka zaɓi ɗaya a dukkan wanda ka zaɓa, a kan shi za a tafi.
Okay.
Akwai truth, faɗin gaskiya, sannan kuma akwai dare.
Mhm. Mm. Ina kan faɗar gaskiya gaskiya saboda yafi.
Kana kan truth?
Ina kan truth.
Okay. Then my first question is,
Da Hausa.
to ai da Hausa dama zan yi.
Ta bani jin Turanci.
To ai ma ba da Turanci ma nake ba.
Kin ce your first question is Turanci kenan.
Ehe. Na san dai ko da dai mutum da bai je makaranta ba dai dole zai ji wannan kalmar.
Ta yaya?
Dole ne, saboda a bakin mutane zai ji shi.
To mu je dai.
Tambaya ta ta farko ita ce,
Mhm.
a cikin abokanka, a cikin kaf abokanka waɗanda kake tare da su. Be serious muna ka daina yawan dariya.
Ina ji mana, serious ɗin kenan ina ji. Kin ɗauko hanyar zaki ban dariya ne.
Eh to ka bari na ƙarasa tukuna sai ka yi dariya.
Alright, ina tare da ke.
A cikin kaf abokanka da kake tare da su, kaf cikin su waye ne yafi muni?
Mm. Mm.
Kaf cikin abokanka.
Wallahi akwai.
Waye shi?
Ba zan faɗa ba wallahi, amma akwai.
Ya kamata dole ne ka faɗa.
Mm-mm.
In dai baka faɗa ba kuma ka san cewa dole ne kana da hukuncin wanka.
Dole sai ka faɗa?
Dole ne.
Ko punishment?
In baka faɗa ba punishment zan baka.
To ai baki san wani abu ba tun da yanzu program muke, in na faɗa ganin ki kamar zai yi suna a banza. Ko dai in faɗa?
Normal ne in ka faɗa.
Haruna.
Wane Haruna?
Wani
Wane Haruna?
Kin tambaye ni question bai kamata kuma in gaya miki koya ba, amma dai na san sunan shi Haruna.
Dole ne ka gaya min wane ne shi.
To ai baki san shi ba.
Saboda gudun horon da zan baka, gwara ka faɗa min wane ne.
Shi ne ce sunan shi Haruna.
Haruna, Haruna wa? A ina yake? Like, ya kake da shi?
Abokina ne. Abokina ne.
Aboki, ai ka san abota kala kala.
Ce min kika a cikin abokanai na wane ne yafi kowanne muni, right? Shi ne ce miki Haruna saboda na riga na san shi already ne.
Mhm. Already ka san kaf abokanka dai shine mummuna.
Na riga na san shi kaɗai na san yafi kowa muni.
To gaskiya Haruna kai yana cikin jarabawa.
To a kin san shi Allah.
Tunda har ya zama mummuna aka kaf munana aka fitar da shi.
Mm-mm. A misali, to ai ba wai yafi kowa muni a duniya ba, a cikin abokanai ne kawai yafi kowanne muni.
Kaf abokanka kyawawa ne.
So kin ga listen, duk abokaina kyawawa ne gaskiya, most of them.
Kuma har da kai kai ma kyakkyawa ne.
Na masifa ma. Saboda tsabar kyau na, in baki wani example da suna ya ja mu.
Mm.
Saboda tsabar kyau an taɓa haɗa wasu 'yan mata faɗa. Saboda tsabar kyau na.
Mm. Suka yi faɗa akan me?
Yes. Sosai saboda sona.
Akan mene?
Saboda kyau na.
Ina abu, ina kyan?
A'a wannan.
A'a, yi mana magana ka ina kyan yake?
A'a. Ai kin ga kin tambaye ni abu, misali ne na baki a kai ai.
Eh to a gaskiya ni kuma ko ka ga rayuwata, a gaskiya in zan samu kyawawa a gaskiya ba ka ciki.
Eh to ai kin san kowa akwai wanda yake mai.
Ko da yake haka ne abinci wani guban wani gaskiya.
Mm.
Amma ni gaskiya dai ban saka a jerin kyawawa ba.
Allah jaruma.
Gaskiya. Wallahi jarumi, Allah bazan saka a jerin kyawawa ba saboda a'a sai ka bari in gama magana.
Na yadda, to mu je wata tambayar. Amma dai wannan baya cikin punishment ana.
Eh to, maybe.
I try. Okay.
Bari dai in gani.
Mm.
To sannan tambaya ta ta biyu shine, yaushe ne rabonka da ka daɗe irin ba ka yi wanka ba?
Mm.
Yaushe rabonka da wannan lokaci?
Na kai shekara 10 ina gani.
Rabon da ka yi wanka.
Mm. Amma na taɓa kwana 30 ban yi wanka ba.
To saboda me?
Situation mana.
Wane irin situation ne wannan?
Eh mana. Ai tambaya na kika ce min, a misali kin tambaye kin ce min yaushe baya da daɗe ban yi wanka ba ko me ko me. So na taɓa riskar kaina a wani situation wanda na shekara 30, kwana 30 ban yi wanka a jiki.
Kuma har ka iya rayuwa kuma har ka kai iwar haka.
Na ma fi ƙarfi a lokacin.
A lokacin.
Kin san shi ta ƙazanta an ce tana sa ƙarfi.
In je a wani, ai a wani hadisi.
In ji Hausawa mana.
A wannan duk zance ne. Saboda duk magana Hausawa duk ba magana ba ce.
To ki gwada.
Gaskiya ba zan iya gwada ba.
Kuma har fari sai kin fi a lokacin.
Saboda ni ko kwana ɗaya ne ba zan iya ban yi wanka ba.
Kullum kina wanka ke?
Kullum in sha Allahu, in sha Allahu.
Kullum sai kin yi wanka? Kullum ta Allah?
Sai dai in ban wayi gari da rai ba.
To gaskiya kina ƙoƙari.
Ko ban wayi gari da rai ba ma sai an mun.
Wa zai miki wanka to?
In ban waye gari da rai ba na mutu mana, dole kuma an mun wanka kama aka.
A ya danganta irin mutuwar da kika yi.
Insha Allah.
In kika ƙone ai ba za a yi miki wanka ba, sai dai a miki tsatsafa.
Dole ne za a mun, sai dai kuma za a yayyafa min ruwa ina.
Eh to amma ba wanka aka yi miki, wannan an miki taimama kenan ko?
Wanka ne, don haka ne, duk wanka ne.
Eh wanka ne amma kuma ba irin wanka irin wanda kike yi kina raye.
Ai a musulunce kuma ba a cire shi aka ce shi wannan ba wanka ba.
Amma zan so ki gwada kwanaki baki wanka ba, za ki ƙara jin ƙarfi a Me yasa?
Gaskiya ba zan iya ba. Saboda dama asali inda ka ga mutum ya iya wannan, dama asali ƙazami ne.
In juwa?
Dama ya taso shi ƙazami ne shi a rayuwar shi.
In juwa?
Haka ya kama sosai.
Yanzu za ki gani ki ce mun dan Allah ƙazami?
Ai ba fuska ne tsafta ba. Kaga na farko abubuwan da ke cikin tsafta. Na farko ƙafan mutum.
Ka ganta baƙa.
Sosai. Ka ganta duk datti. Sannan kuma na farko ka irin hamamin da mutum yake yi.
Amma dai ban da cin fuska.
A kan me?
A'a misali ban da cin fuska ne.
Ai ba cin fuska ba ne, gaskiya nake gaya maka. Sai ko irin duk ka ji irin hamami.
Ok. Me hamami? Wane irin wari?
Wari zan ce irin kamar yanzu in ba kai kwana kai.
Da mutum yana wari?
Akwai ma mai warin ƙashi. Wanda idan ka ji warin shi kai kanka ba ka iya haɗiye yawu ba.
Kuma.
Sosai. Kuma mutum irin kwana ɗaya biyu bai wanka ba.
Bacin yamami.
Dole in ya zo kusa da ni dole ne in sani.
To yanzu ina jin ki.
Shi ne. Na haka a kiyaye don Allah da Annabi a daina ƙazanta. Saboda ƙazanta ba abun yi ba ne.
In sha Allah. Za a kiyaye, za a, za a kula.
Ka gane ko? Don Allah. Ai dai ƙoƙari in ba haka ba duk ƴan matan duk sa gudu. Wallahi.
Abin ya zo za a kashe kasuwa sai an danne mai ƙirjin ki ko?
In ji mai tsoron wanka. Na me?
Mm.